وعلى آله حق قدره العظيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yau cikin yadda Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatunmu da muke yi a wannan masallaci na Fatahu Rabbani, wanda yau muna 15 ga watan Shawwal, hijirar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama 1447, kuma wacce ta daidai ga 2 ga watan Afril 2026. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka dawo karatunmu mai albarka a daidai wannan lokaci, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa dukkanin abin da za mu ambata ya zamanto shi ne mafi daidai, kuma ya sanya mu cikin waɗanda yake cewa da su alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, watan Ramadan da ya gabata wanda muka yi hutu tsawonsa, Allah ya sa dukkanin alkhairin da ke cikinsa ya zama mun rabauta da shi. Bayan haka muna ƙara masu yi wa juna ta'aziyya, wasu sun rasu, Allah ya gafarta musu, wasu ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Za mu tashi cikin littafin Ashmawi da muke yi, muna babun fil imamati, bayani ga limanci. Shi liman shi ne wanda yake da sifofi kamar yadda za mu ji insha Allah ta'ala, wanda shi ne cancanta ya zamanto zai limanci al'umma gurin sada bayi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi kuma jagoranci na addini wannan zaɓi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, don haka ɗan adam bai da wani zaɓi a ciki. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa sai sanya hasken fahimtar haka a jikin mutane, sai su zaɓe shi su ce shi ne wanda ya zan ya fi cancanta da ya zama to limami a wurin. Duk da wannan hasken da Allah subhanahu wa ta'ala yake sanya wa bayi su fahimci wanda zai zama to jagoransu a cikin lamarin addini, to akwai wasu abubuwa da shi ake buƙata ya kasantar da su ko kuma ya kasance a cikinsu, kamar yadda za mu ji. Wa min shuruɗul imamati, yana daga cikin sharuɗan limanci, ko kuma min shuruɗul imami, yana ɗaya daga cikin sharuɗan liman, an yakuna zakaran musliman aqilan baligan aliman bima la yatasihhu salatu illa bih. Shine ya kasance ɗa namiji ne, musulmi ne, mai hankali ne, baligi ne, masani ne ga abun da sallah ba ta ingantuwa sai dai da wannan abu. Ya san wa'annan abubuwan bayan ya cika waɗancan abubuwa na kamala. Ɗa namiji ne shi ba mace ba, musulmi ne shi ba akasin haka ba, sannan mai hankali ne ba akasin haka ba, sannan ya kai munzalin balaga, ma'ana ya kasance cikin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala yake rubuta aikinsu na lada da na zunubi, kuma ya zamanto masani ne ga abin da sallah ba ta ingantuwa sai dai da wannan abu. Daga cikin abubuwan da sallah ba ta ingantuwa da su sai dai da su, na farko akwai farillai wanda wasu suke ɗaukar su ne wajibai na sallah, sannan kuma akwai mustahabbai da sunnoni wanda yake ɓanci sallah, sannan sai ɓangaren abin da ya shafi tsarki. Dukkanin wani cikin na sallah, to shi liman ya zan ya san su. Min qira'atin, na yin karatu ne, wa fiqhin, da kuma fahimtar shi addinin. Fa in iqtadaita bi imamin, idan kai koyi da wani liman.
Thumma tabayyana laka annahu kafir, sannan sai ya bayyana a gare ka lalle wannan fa mutumin da ka bi sallah rana kaza ba musulmi ba ne, kafiri ne. Aw imra'atun, ko kuma ya mace ka bi sallah, aw khunsa mushkilun, ko kuma mata maza ne, aw majnunun, ko kuma mahaukaci ne, aw fasiqun, ko kuma fasiki ne. Wannan fasikancin da yake bi jarihatin, da wata gaba ta jikinsa, imma ya zama to fasiki ne mai kaza, misali mai gun mata ko mai yin kaza haka, da duk nau'in sabon Allah, to ya zama to wannan limamin wannan abin yake aikata. Aw sabiyun, ko kuma yaro ne ƙarami bai balaga ba, to lam yablighul huluma, bai kai munzalin mafarki ba. Aw muhdithun, ko mutum ne wanda yake kirkirar hadasi da kansa yayi, ta'ammada hadasa, wanda yake yin gangancin hadasi. To kai da ka bi wa'annan sallah, ya ce mana bal batalat salatuka, sallar ka ta ɓaci, wa wajabat alayka al-i'adatu, sake sallah ya wajaba akanka. Dan haka misali mutumin da aka bihi sallah tsawon wata da watanni ko shekara kaza, sai bayan wani lokaci, bayan kai ka ma daɗe da barin gurin, sai ka ji labarin ai wannan mutumin da kuka dinga bi sallah lokaci kaza a guri kaza ba fa musulmi ba ne, yanzu gaskiya ta fito. Da haka sallolin nan da ka bi duka sai ka sake su, saboda ba musulmi ka bi sallah ba. Ko kuma a'a, yaro ne ƙarami bai ma kai munzalin balaga ba, don haka sai ka sake wannan sallar. Wa yastahabbu salamatul a'dha, ana so nan ɓangaren mustahabbanci ne ga liman, ana so ya zama to liman yana da amincin gaɓoɓi, ma'ana gaɓoɓinsu lafiyayyu ne. Lil imami, ga shi liman, ya zamanto ba gurgu ba ne, ya zamanto ba kuturu ba ne, ya zamanto wannan duk mustahabbai ne, ana so. Wa tukrahu imamatul aqta'i, ba a san limancin wanda yake da yankakken wani sashi, wal ashalli, da mai shanyayyen sashi, wa sahibil salsali, da ma'abocin yoyon fitsari, wa man bihi quruhun, haka kuma da wanda a tare da shi akwai ƙurarraji a jikinsa, to dukkaninsu ba a son su yi limanci lissahihi, a lokacin ga mai lafiya. Ya ce wa imamatu man yukrahu, haka kuma ba a son limancin wanda ba a son ya zama to liman. Wa yukrahu lil khasi, ba a son limancin wanda ya zamanto an fiɗiye shi. Wal aqlafi, da mutumin da ya zamanto aqlaf ne, shine mai ƙaramin gaba. Wal ma'abuni, da mai muryan mata. Wa majhulul hal, da wanda ba a san halin shi ba. Wa waladin zina, da ɗan zina, dukkaninsu ba a san su zama to limamai. Wal abdi fil faridati, haka nan ko ba a san bawa ya zama to limami amma a sallah ta farilla. An ya kuna imaman ratiban, shine ya kasance limami na yau da gobe, ba a so. Bi khilafin nafilati, sabanin sallar nafila, ba laifi bawa zai iya limancin ta. Fa innaha la tukrahu bi wahidin minhum, domin ita sallar nafila ba a karhanta wa ɗaya daga cikin wayancan mutanen da aka ambata a baya. Sai kuma ɓangaren hukunci na gaba. Mun fito daga ɓangaren hukunci na farlanci ga liman, sannan sai muka dawo ɓangaren mustahabbanci, sannan sai muka koma ɓangaren karhanci. To yanzu kuma za mu shiga ɓangaren da yake ja'izi ne ga haƙƙin liman. Sai ce mana waya juzu wata juzu imamatul a'ama, limancin makaho ya halasta. Wal mukhalifi fil furu'i, da wanda aka samu saɓani da shi a ɓangaren mazhaba, wane yana malikiya, wane yana shafi'iya, ba laifi ba ne, ya halasta za su iya limanci. Wal innini, da mai ƙaramin gaba. Wal mujazzabi, Da mai cutar kuturta, illa an ya shudda juzamuhu, sai dai idan kuturtar tasa ta yi tsanani, ma'ana ciwon kuturtar nasa yana zub da ruwa ko kuma yana zub da jini. Ya durra liman khalfahu, yana cutar da waɗanda suke bayansa. Fayunaha anhum, sai a nesantar da shi daga jikinsu, shi wannan bawan Allah sai a ce da shi ya ɗanyi baya, sai a kawo wanda yake lafiyayye. Sannan sai ɓangaren gudanar da limanci, ma'ana gurin yin limanci, sai ce mana wa yajuzu ulul ma'mumi ala imamihi, yana halasta a samu ɗaukakar mamu akan limaminsa, walau bi satahin, ko da da rufi ne na ɗan taku na ɓangaren siminti. Shi gurin da mamu yake, misali sai a ce shi yana da tiles, shi kuma gurin da liman yake babu tile. Abin da ake mana ishara kansa shine shi liman kullum ana son ya zama to mai tawazu, mai kaskantar da kansa, saboda idan limamin ku zuciyarsa ta saduda ta kare a gaban Allah subhanahu wataala, to haƙiƙa ibada ku takan saurin karɓuwa a gurin Allah, saboda shi ne alƙiblar da Allah zai kalla a wannan ibadar ya karɓa. Amma in ya kasance shi liman kuma ya zamanto yana jin isa da gawurta ta jin wani abu da Allah ya masa, to shi zai iya zamantowa sanadiyan da ba za a kalli sallarsu ba, sai dai a duba a cikin mamu a ga wane ne a ciki, sai a karɓi sallar saboda shi. Wala yajuzu lil imami al'ulu ala ma'mumi, baya halasta ga liman ya samu ɗaukaka akan mamunsa, illa bi shay'i yasiri, sai dai ɗan wani abu kankani, ka shibri, kamar taƙa ɗaya, wani hawiyi da makamancinsa. Wannan babu laifi liman ya ɗan samu wannan akan mamunsa. Amma wa in qasada al-imamu aw al-ma'mum bi uluwihi al-kibra, ya ce idan liman da mamu kowane ɗaya daga cikin su da wannan ɗaukakan da ya samu, in ma ya zama to na gurin da yake tsaye ne, ko ya zama to na tabarmar da aka shimfiɗa masa, sai yake jin ɗaukaka da jin isa, yake da samu wannan, sai yake jin girman kai, baɗalar salatuhu, sallar shi ta ɓaci. To za mu bar shi iya nan insha Allah. Allah ya kai mu sati na gaba, za mu tashi daga cikin sharuɗan mamu insha Allah ta'ala. Alhamdulillah. Sani ko da kuma tambaya.
Ya ce an yi batu a kan ɗan zina.
Ha?
Ɗan zina.
Ɗan zina, idan mutum ɗan zina ne bai da uba, baya halasta ya yi limanci. Wani To ilimi shine jagoranci.
Ilimin shi shi.
Idan bai ɗan zina ne, ya tauye wata kamala ta limanci. Makruhi ne, ba a son ya zama to limami yau da gobe.